Shirin za ku ji cewa akalla mutum 20 kawo yanzu aka tabbatar sun rasa rayukansu a Haiti bayan da wata tankar mai ta kama da wuta. Amurka ta yi watsi da zargin da Venezuela ke mata cewa tana shirya yadda za a kashe shugaba Nicolas Maduro da mambobin gwamnatinsa. A Najeriya, manoma na tsokaci kan dalilan da suka sa aka fara samun sauƙin farashin wasu daga cikin kayan amfanin gona da suka hada da masara da shinkafa.
Bana Allah ya ba mu sa'a, ai farashi ya sauko sosai ma kuwa. Yanzu buhun masara ana sai da sabuwa, ana sai da ita 60,000, 55,000. Shinkafa ita ma ita ce ma yanzu ita ta zo sosai.
Muna kuma tafi da shirin amsoshin takardunku. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Amurka ta yi watsi da zargin da Venezuela ke mata cewa hukumar tsaro ta CIA na shirya yadda za a kashe shugaba Nicolas Maduro da mambobin gwamnatinsa. Ma'aikatar cikin gidan Amurka ta ce ƙasar kawai ta nemi da za a shawo kan rikicin siyasar ƙasar ne ta fuskar demokuraɗiyya. Wani babban minista a Venezuela a jiya Asabar ya ce akwai 'yan ƙasar Amurka uku, ciki har da jami'in soja, da suka kama saboda zargin kitsa ta'addanci a ƙasar. Sannan akwai wasu 'yan Spaniya biyu da Jamhuriyar Czech da su ma ake tsare da su. Babu dai wani tsokaci kawo yanzu daga gwamnatin Madrid ko Prague.
Relations with United States have deteriorated since July.
Wakilin BBC ya ce alaƙa tsakanin Amurka da Venezuela ta yi tsanani inda ake zaman tankiya tun bayan zaɓen shugaban ƙasa na watan Yuli. Wata bindiga da tankar mai ta yi sakamakon haɗarin da ta yi sanadin rayukan mutane sama da 20 a Haiti. Ana kuma ci gaba da samun ƙarin gawawwaki a haɗarin da ya auku a garin Miragoane da ke yammacin ƙasar. Shaidu sun ce dandazon mutane ne suka zagaye tankar suna kwasar fetur da ke tsiyaya daga haɗarin motar, lamarin da ya haddasa gobara.
Plusieurs dizaines de victimes.
Wani ganau kenan ke cewa abin da ya dai ya shafi mutane da dama, akwai waɗanda suka yi rauni, wasu kuma sun samu munanan ƙuna. Prime Minister Garry Conille ya ce waɗanda lamarin ya yi muni sosai an garzaya da su babban asibitin ƙasar da ke Port-au-Prince. 'Yan sanda a India sun kama shugaban asibitin Kolkata inda aka yi wata ɗaliba da ke koyon aikin likitanci fyaɗe da kuma kashe ta a watan da ya gabata. Sandip Ghosh ana tuhumarsa da lalata shaidar da ke da alaƙa da laifin, an kuma kama jami'in 'yan sandan da ke kula da yankin. Dukkanin mutanen biyu za su gurfana yau Lahadi a gaban kotu. An kuma sake kama wani da ake zargi da aikata fyaɗen da kisan. Sannan a ɓangare guda, ƙananan likitoci na zanga-zanga a babbar cibiyar lafiya da ke Kolkata. Suna neman a cire manyan jami'an gwamnati da 'yan sanda saboda sun nuna gazawarsu wajen adalci kan kisan da aka yi wa abokiyar aikin tasu. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ana ci gaba da hasashen yanayi mara kyau a yau Lahadi a sassa da dama na tsakiya da gabashin Turai bayan mamakon ruwan sama ya haddasa ambaliyar ruwa da ta yi sanadin rayukan akalla mutum huɗu a Romania. Gidaje 5,000 suka lalace. Shugaba Klaus Iohannis ya ce ƙasarsa na fuskantar matsalolin da sauyin yanayi ke haifarwa. A Jamhuriyar Czech, ma'aikatar agajin gaggawa na cikin shirin kota kwana. Mutane da dama sun ɓata, sannan gidaje 50,000 na fama da rashin lantarki, an kuma rarraba wa mutane buhuhunan ƙasa domin hana ruwa shiga gidajensu. Ƙasar Poland kuma ta kwashe mutanen da ke kan iyakar da ta haɗa su da Jamhuriyar Czech bayan ɓallewar ruwa daga wani kogi.
In Poland, the Prime Minister Donald Tusk has visited the worst
Wakilin BBC ya ce Prime Minister Poland Donald Tusk da ya ziyarci yankin ya ce rabonsu da su ga irin wannan tun shekara ta 1997 da mutane 100 suka mutu. A can Austria ma haka ake fama da iska mai ƙarfin gaske tafi da ruwan sama. Donald Trump ya ci gaba da sukar da yake yi akan birnin Springfield na Ohio tare da maimaita zarginsa cewa baƙin haure sun karɓe ikon harkokin birnin. Dan takarar ya soma kai waɗannan hare-hare ne tun lokacin da ya yi ikirarin da babu gaskiya a ciki a lokacin muhawarar da ya tafka da Kamala Harris cewa baƙin 'yan Haiti na cinye karnuka da magungunan mutane. Magajin garin ya buƙaci Mr. Trump ya daina irin waɗannan kalamai. Robert Rew ya shaida BBC cewa kalaman Trump sun tirsasa dole ana kashe ƙarin kuɗaɗe wajen tabbatar da tsaro saboda barazanar harin bam da ya biyo baya. Wannan yanayi a yanzu ya tilasta an rufe makarantu da gine-ginen gwamnati. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To.
To kamar yadda aka ji a labaran duniya, aƙalla mutum 20 kawo yanzu aka tabbatar sun rasa rayukansu a Haiti bayan da wata tankar mai ta kama da wuta a kan hanyar da ke kusa da birnin Marigwane da ke yammacin ƙasar. Akwai wasu mutane 40 kuma da suka samu munanan raunuka. Ga fassarar rahoton Leonardo Rocha.
Prime Minister Haiti Garry Conille ya ce waɗanda rauninsu ya yi muni sosai an kai su zuwa manyan asibitocin da ke babban birnin ƙasar Port-au-Prince. Lamarin ya afku ne a lokacin da tankar man ta daki wata mota da ta lalace da aka ajiye a gefe guda. Daga nan ne kuma sai ta fara tsayar da mai akan titi. Mutanen da ke zaune a kusa da wajen da abin ya faru sun yi maza sun isa wajen, inda suka fara ɗiban man da ya tsiyaye, abin da ya janyo tashin wuta kenan. Haiti dai na ta faɗi tashin ganin ta dawo da doka da oda da kuma magance matsalar 'yan dabar da ƙasar ke fama da su, wanda rikicin siyasa da karyewar tattalin arzikin ƙasar suka haddasa. Rikicin da ƙasar ke fama da su dai sun lalata asibitoci da tituna da sauran ababen more rayuwa.
A gaida Aisha Sharif Baffa da fassarar rahoton Leonardo. A Najeriya an fara samun sauƙin farashin wasu daga cikin kayan amfanin gona da suka soma shiga kasuwanni a yankin arewacin ƙasar irin su masara da shinkafa. Hakan na zuwa ne yayin da ake fama da hauhawar farashin kayan abinci a ƙasar. Alhaji Shu'aibu Suleiman wani manomi ne da ke garin Ɗandume a jihar Katsina, kuma ya danganta saukar farashin na masara da shinkafa da fara girbin su da aka soma a wurare da dama na yankin arewacin Najeriya. Ga dai abin da ya shaidawa Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Bana Allah ya ba mu sa'a shekara, kaga ga masara ta fara zuwa, shinkafa ta zo. Yanzu abin da muke saurare dawa, waken suya.
To ya farashin waɗannan kayan amfanin gona da ka bayyana sun fara zuwa yake?
Ai farashi ya sauko sosai ma kuwa, sakamakon zuwanta da ta fara yi farawa ne.
To ya farashin yake?
Yanzu buhun masara ana sai da sabuwa, ana sai da ita 60,000, 55,000, 58,000 a kasuwar Ɗandume. Maimakon da kaga tsohuwa an sai da ta 90,000, 95. Yanzu kuma ana sai da tsohuwar 80,000, 79,000. Kaji yanzu saboda kaga kaya ya sauko ya ƙasa.
To shinkafa kuma fa?
Shinkafa ita ma ita ce ma yanzu ita ta zo sosai. Farashin ta yawo ƙasa. Sabuwa yanzu kaga ana sayar da buhun tsaba kilo 100 ana sai da shi 135,000, 140,000. Doguwa kuma ita ce ake saidawa 155,000, 160,000. Ba sanfare ba, casasshiya tsaba ba. Da can an sayar da shinkafa 175,000, 100,000 har da 80 an saida tsaba gomamma.
To wani zai tunanin me ya kawo wannan faɗuwar farashin waɗannan kayan amfanin gona da suka fara zuwa?
Zuwan da yake ta yi tunda kamar yanzu ya fara ne. Amfanin gona ya fara zuwa. Duk shekara an amfanin gona ya zo akan samu haka.
To amma kuma ƙila ai nan gaba farashin ya ƙara tashi.
Zai sauko, abin da zai sauko da shi yanzu manoma idan an kasa kashi 100, yanzu daga ciki 30 ne kayan su ya zo. Kaga kashi 70 kuma kayan su suka zo, kaga dole kasuwa ta cika da kaya.
Alhaji Shu'aibu Suleiman kenan, wani manomi da ke garin Ɗandume a jihar Katsina, Najeriya. To har wa yau a Najeriya, gwamnatin jihar Nasarawa da ke arewa maso tsakiyar Najeriya ta ce tana ci gaba da lalubo hanyoyin bunƙasa samar da ayyukan yi ga matasan, ciki kuwa har da inganta sana'ar damben gargajiya don samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Dangane da haka ne ma'aikatar wasanni ta jihar ta shiga wannan harka ta damben gargajiya don inganta wasan al'ada ta yadda masu yin sa za su fi cin moriya fiye da yadda ake yi a yanzu. Ahmad Wakili ya yi mana nazari akan wannan yunƙuri, ga kuma rahotonsa.
Gwamnatin jihar dai ta sha alwashin ɗaukaka damben gargajiya domin mayar da shi tamkar damben zamani na boxing da guje-guje da dai sauran wasanni da suka yi fice. Honorable Jafar Ango shine kwamishinan wasanni a jihar. Na tambaye shi ko wannan yunkuri nasu zai kai ga ci?
Tun fil azan akwai masu damben gargajiya na a jihar Nasarawa, sun yi fita sosai ba da wasa ba. Kusan an san da su a cikin jihar nan gaba ɗaya. Amma yanzu ana yi ne kuma da matasan din ba su ƙara ba su goyon baya, saboda maimakon a bar su haka kawai, yanayin ƙasar nan yanzu nan matasa gara kala tilasta musu, duk wanda zai yi harkar shi ayyukan da zai kawo mishi samu da cin gaba, dole a ba su haɗin kai. Kuma shi gwamnan mu mutum ne mai son matasa, mutum ne mai tausayi, mai son talakawa. Shi yasa shi ma ya ba mu haɗin kai domin mai Domin a samu cin gaba da zaman lafiya a wannan ƙasar namu.
To kowane irin tanadi suka yi don ganin an samu nasarar wannan yunƙuri?
Akwai jihohi da suka gaya mana cewa za su zo jihar Nasarawa, kusan jihohi guda bakwai zuwa takwas, wanda za a yi gasa damben gargajiya. Nan za mu samu mu ga ya za a yi zuwa gaba nan za a yi haye da su su je suna wannan wasan. Kowane kwamishina zai kawo 'yan wasannin shi, za mu tafi da 'yan damben mu ma an ga kowanne za su buga da su. Daga nan ana yi kaga an samu cin gaba da a ce kawai damben ya zo ya tsaya ne kawai arewa.
To ko yaya ƙungiyar damben gargajiya a jihar Nasarawa ta ji da wannan mataki na gwamnatin? Idris Umar Ɓamɓarewa shine sarkin yaƙin damben gargajiya a Najeriya.
Shekara na 27 ina wannan harkar, shi mai girma gwamna ya sani, kuma akwai mutane a karkashi na sama da 1,000 da wani abu, kuma kullum ina ba su shawara lalle su yi abin kansu. Kuma jihar Nasarawa jiha ce wanda ta gaji dambe, wanda duk Najeriya ba inda ake alfahari da dambe daga jihar Nasarawa sai jihar Kebbi, wanda su ne ake gadara da harkar dambe, sai jihar Kano, sai Katsina. Kuma shine harkar da matashi zai yi ya gina kanshi.
Wai shin kana ganin wannan shiga da gwamnatin jihar Nasarawa ta yi zai kawo wani canji?
In Allah ya so ya yarda, ai duk wanda bai tare da gwamnati bai ji daɗi ba. Akwai wasan da za mu yi interstate kamar jihohi guda shida zuwa bakwai, wanda mai girma gwamna ya ɗauki nauyin wannan wasannin. Kaga duk wani wasan da za a kashe kuɗi sama da naira miliyan 20, in ba gwamnati ba ne ai ba wanda ya isa.
Su ma masoya damben a jihar ta Nasarawa sun bayyana ra'ayinsu game da matakin bunƙasa wasan na al'ada.
Wasan nan yana ƙara darajar Nasarawa. Duba ni kaina daga Maitama nake tasowa in zo wurin nan saboda ra'ayin gidan damben nan, kuma saboda nan suna ba da kariya da zaman lafiya, kuma ana wasa mai kyau. Kuma na ji daɗin da gwamnati ta tsaya ma masu gidan damben nan sosai. Idan mai ƙungiyan ya iya sanin yadda yake tafiya da mutane, sai a shekara 50 yana tare da gidan damben nan. Kuma ya kamata su dinga haƙuri da 'yan dambe. Akwai da yawa wanda ta hanyar damben nan suke ci da iyayensu.
Suna Abubakar Adam Funtuwa, jami'i ne na yaɗa labarai a ƙungiyar Dambe Warriors. To gaskiya al'amari ne zan iya na ci gaba da ya sami duniyar dambe da magoya bayan dambe da makallata dambe da su kansu 'yan dambe gabaki ɗaya da masu gidajen dambe. Domin kuwa gwamnati ta fara gane cewa akwai hanyoyi da dama na rage zaman banza da ake yi. Suka zo gidan dambe suka gane cewa lallai ba san cewa akwai inda ake datsa matasa ba, a canza musu tunani, sannan kuma a rage musu wato tunani tunanin banza, inda za ga matashi ya zauna yana ihu yana shewa na tsawon awoyi, ya manta duk wata damuwa da ke kan shi. Sannan kuma wasu matasan ga sunan nan sana'a ce suke yi. Wannan nuna cewa in dai as long as ma'aikatar wasanni tana nan, to wasan dambe yana nan.
Sunana Usman Yalo Dan Tata, PRO na Guramada na jihar Nasarawa State. Gaskiya ni na yi farin ciki da gwamnatin Nasarawa State ta shigo cikin wannan wasa ne na wasannin gargajiya na tun da, tun al'adar mutanen da, kuma ba mu yada shi ba. Mun taso har yanzu muna yin sa. Ka gwamnati ta shigo ta ba mu support kuma ta ba mu goyon baya, mun ji daɗi kuma muna mata godiya.
Abin jira a gani a nan shine ko wannan hoɓɓasa da gwamnatin jihar Nasarawar ke cewa ta yunƙuro zai ɗaure, ganin wasu gwamnatoci a baya na yawan shiga al'amuran matasa amma abin baya ɗaurewa. Lokaci ne zai fayyace haka. Ahmad Wakili, sashen Hausa na BBC daga jihar Nasarawa a Najeriya.
To da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura minti 17 a Najeriya, 7 saura minti 17 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Akwai bidiyo da muka wallafa mai cewa Maulidi nuna godiya ne ga babbar kyauta da Allah ya yi wa duniya. Sai babban labarinmu na cewa farashin masara da shinkafa ya fara sauka a kasuwannin arewacin Najeriya. To a cikin shirin an ji cewa akalla mutum 20 kawo yanzu aka tabbatar sun rasa rayukansu a Haiti bayan da wata tankar mai ta kama da wuta. Madalla, yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabirin ce ke maku barka da kasancewa tare da mu a cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yau za mu kawo muku bayani kan abin da ke haifar da zubar jini ga mata bayan haihuwa da kuma matakan kariya.
Da an ce mace jini ya balle mata, to duk inda take ta saki fitsari. Bladder ta mafitsararta in ta zama ba fitsari, To yiwuwar mahaifarta ta tsuke ta hana zubar jinin nan yana da yawa, ana samun sauƙi ta nan.
Sai a biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken bayani kan wannan batun. To tambayar mu ta farko dai ta fito ne daga Muhammad Hamisu Ya'u. Ya ce a bana ambaliyar ruwan sama ta zama ruwan dare a kusan kowace jiha a arewacin Najeriya. Shin me ke kawo ambaliyar ruwan sama? Za a iya kaucewa ambaliyar ruwan? Idan haka ne, ta yaya? To domin samun amsar wannan tambaya, abokiyar aiki na Aisha Idris ta tuntuɓi Malam Suleiman Iguda, babban malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman da ke Katsina, ga kuma ƙarin bayanin da ya mata.
Ta ambaliyar ruwan sama, abin da ke kawo ta yawan yin ruwa. Idan ake ruwa da yawa, shi dama ruwa in an yi shi akwai wani kashi wanda zai shiga ƙarƙashin ƙasa. Wuri ruwa ya taru bai shiga ƙasa ba sai tsaya bisa. To kuma wasu abin da ke taimaka ma wannan shine idan babu magudanar ruwa isassu. So tun da an hana ruwa shiga ƙasa, saboda haka sai zo ya taru, ya taru, sai ya jawo ambaliyar ruwa. Akwai wannan canjin yanayin da ake magana wanda a tura ake ce ma climate change. A shi wannan canjin yanayi yadda yake jawo ambaliyar ruwa, wasu za ki ga kila ruwa ne wanda za a yi shi a rarraba shi a kwana 3, kila a yau ba a yi gobe ba sai jibi sai gata. Kamar wasu sinadarai da manyan ƙasashe ke ta turawa cikin sararin samaniya, ya riga ya mutsa wannan sararin samaniya. So kila ruwan da za a yi kashi 3 a ranaku daban-daban sai a haɗe shi rana guda. To in an haɗe shi rana guda sai ga ruwan ya yi yawa ya shiga ko'ina.
Kwanan nan an samu ambaliyar ruwa a Maiduguri, inda aka samu fashewar dam. Shin me ya kawo haka?
To shi dama dam kamar wani wuri ne na inda ruwa ke taruwa. To inda ruwa ke taruwa ya kamata koyaushe idan ruwan sun taru a riƙa zuwa a gani cewa wanne mataki ya kai. To amma idan ba a je aka diba wanne mataki ya kai ba, akwai lokacin da dam ɗin zai balle. Shi dam ɗin yadda ake mashi, akwai wani wuri da ake cewa kamar spillway. Wannan spillway ɗin kamar wani wuri ne wanda zai riƙa yin numfashi. To amma idan ruwan yayi yawa, ya zama na ba yadda za a yi ruwan ya tsaya cikin inda aka tare shi, to sai ya balle. To abu me yasa yake ballewa? Ba a riƙa zuwa a diba ko yaushe da kullum da lokacin da ake ruwa. To amma idan ya zo ya cika, in ya balle ya wuce da kanshi, to zai shiga inda ba a so.
To ko za a iya kaucewa ambaliyar ruwan kuma ta yaya?
To akwai da za a iya kauce mata. Yadda za a kauce mata kamar abubuwa waɗanda mutane ke yi. Na ɗaya, a riƙa samar da magudanan ruwa a birane manya masu zurfi, kuma ya zama na kahin damana an yi ma mutane magana an yashe magudanan ruwan da wasu ledoji da wasu abubuwa da ke ciki, kamar an shirya kenan kahin ruwan ya zo. Sannan kuma idan za a yi gine-gine, kada a yi gini hanyar ruwa. Birane da yawa za ki ga ana yin gini hanyar ruwa, ko kuma ka zo wuri fadama ko bakin kogi. Bakin kogi, bakin korama ba wurin yin gidaje ba ne, ko wurin fadama haka. Bai kamata wurin a bari ya yi gidaje ba. Sannan kuma ya zamana an gaya wa mutane cewa su riƙa zuba shara wurin da ya kamata. Saboda kirkir za ga wasu sun zuba shara cikin wuraren da bai kamata ba. Sannan kuma a rage sare itatuwa. Saboda su itatuwa da ciyawu da wasu tsirrai da ke bisa ƙasa, kamar an yi ruwa suna tara ruwan ne, su dan bashi lokaci wanda zai samu ya shiga ƙasa. Shi kuma kamar maganar dam, yadda za a kiyaye shine a riƙa kula da dam ɗin. A riƙa kula idan ya kai wani mataki wanda ya kamata a buɗe, sai a buɗe ruwan ya wuce. Amma in aka bar shi ya ɓalle, to shine ke jawo wannan ambaliyar ruwa.
To madalla, Malam Suleiman Iguda kenan, babban malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman da ke Katsina. Yanzu kuma sai mu je ga tambayar mu ta gaba wadda ta fito daga Ma'azu Kabiru Ciguminka daga Alaba International Market da ke jihar Legas a tarayyar Najeriya. Ya ce filin amsoshin takardu, don Allah ku sa masana kiwon lafiya su yi mana ƙarin haske dangane da me ke haifar da zubar jini bayan haihuwa. Idan jini ya ɓarle wa mace bayan ta haihu, waɗanne matakai ne ya kamata a ɗauka na gaggawa domin kuɓutar da rayuwarta? To domin ansa wannan tambaya, abokiyar aiki na Nabeela Mukhtar Uba ta tuntuɓi Dr. Aliyu Yusuf, ƙwararren likita a asibitin mata da ƙananan yara na Turai Umaru Musa 'Yar Aduwa da ke Katsina.
Ga kuma yadda tattaunawar tasu ta kasance.
Alhamdulillah, ita ɓallewar jini bayan haihuwa, babban abin da ke janyo ta shine idan ba a samu ƙwararren wanda zai anshi haihuwa ba a lokacin da mace take haihuwa. Shi ne muhimmanci. To yawanci misali matan da suke zuwa awo lokacin da suna da juna biyu, to ana ba su counseling, a ba su shawarwari akan su tabbatar da cewar sun zo wajen in haihuwa ta zo, su zo asibiti inda ke da ƙwararrun ma'aikata da za a anshi haihuwarta.
To idan aka samu faruwar irin wannan yanayi na ɓallewar jini, waɗanne matakai ne na gaggawa da za a iya ɗauka domin tseratar da rayuwar ita macen?
To, shi ɓallewar jini saboda wata haihuwa tana iya zuwa gagab ma a gida. To, in kullum ina ba da shawara ina cewa to tun daga gida misali menene za a fara yi kamar in ana shirin tahowa asibiti. Da an ce mace jini ya ɓalle mata, to duk inda take ta saki fitsari. Da ta yi fitsari, bladder ta mafitsararta in ta zama ba fitsari, to yiwuwar mahaifarta ta tsuke ta hana zubar jinin nan yana da yawa, ana samun sauƙi ta nan. Sannan kuma a ce ta ɗora hannunta a kan mararta, wajen mara akwai mahaifai tana nan. Za a ji ta wani ƙululu, sai a ɗan riƙa murzawa. In ana murza taɓa mahaifan nan ana ɗan shafa ta ana shafa ta, zai sanya ta damƙe ta tsuke ta bazar da jini. Sannan kuma a ce a fara ba yaro nono. Dan in yaro yana tsotsar kan nonon nan, shi ma yiwuwar a samu mahaifar ta tsuke shi ma yana da yawa. Saboda yawancin abin da ke kawo zubar jini shine in mahaifa ta yi tafshi ba ta tsuke ba. Abin da za a yi a can kenan. Amma in kuma aka in asibiti ne kuma, alhamdulillah akwai abubuwa da yawa da muke yi a cikin asibiti.
Waɗanne matakai ne ya kamata a jawo hankalin mutane domin su gane cewa akwai hanyoyin da za a ɗauka domin a kaucewa irin wannan ɓallewar jini bayan haihuwar?
Shi abin da mutane ba su gane ba, wani lokaci ba yawan jinin ba ne kaɗai. Wata za ta zubda kaɗan jikinta ya nuna har ta samu matsala ta zuciya da sauransu. Wata kuma sai ta zubda da yawa, saboda ya danganta ga yawan jinin da ke cikin jikinta wanda ke yawo a cikin jikinta. Shi ya sanya na farko abin da muke ba da shawarwari shine tun wajen magana awo, mace dai na farko da ta samu ciki ko ta ji ta tsallake lokacin da ya kamata a ce ta yi al'ada ba ta yi ba, to ya kamata ta je a gwada ta a gani shin wannan tana da ciki. To da mun gane cewa mace aka tabbatar da ga ciki nan kuma cikin mahaifa yake, to tun daga nan ya kamata a fara ɗaukan matakin da za ta samu wadataccen jini wanda in ta je wajen haihuwa ko ta ɗan zubda kaɗan, insha Allahu ba zai zama wanda zai iya kai ta ga wani yanayi ba. Shi yasa ake son mace in tana juna biyu ana bata maganin ƙara jini har lokacin haihuwarta. To shi ma mace mai juna biyu ana bata kariya ga samun zazzaɓin cizon sauro don gudun kada ya shanye mata jini. Ana ba da shawarwari akan nau'ikan abinci irin su ganyayen nan, irin su wake wanda za su ƙara gina wa mace jini jiki da sauransu, waɗanda duk waɗannan abubuwa ne waɗanda idan ba a ɗauki mataki kansu ba aka abin nan, shi ma zai iya kai ta ga yanayin da har za ta iya zub da jini.
Dr. Aliyu Yusuf kenan, ƙwararren likita a asibitin mata da ƙananan yara na Turai Umar 'Yar'aduwa da ke Katsina. Tambaya ta gaba ta fito ne daga jamhuriyar Nijar, inda Suleiman Alhaji Buhari tare da Ado Siniya Zen garin Malam da kuma Comrade Babaye Gambo da Magaran Nijar ɗin. Suka ce daga jihar da Magaran a jamhuriyar Nijar, salon BBC Hausa, don Allah ku ba mu tarihin shugaban ƙasar Algeria wanda ya lashe zaɓen ƙasar a ranar Lahadi. Abokan aiki na Abdu Halilu da Ibrahim Yusuf Muhammad sun yi ƙarin haske kan wannan tambaya.
Shi dai shugaban ƙasar ta Algeria, Abdulmajid Tebboune, an haife shi ne a ranar 17 ga watan Nuwamba na shekara ta 1945 a garin Mécheria na ƙasar ta Algeria, wato a shekarar da aka kammala yaƙin duniya na biyu.
To yanzu yana da kamar shekara 79 kenan a duniya?
Haka ta kasance gare shi.
To ya labarin makaranta kuma?
Game da maganar makaranta, ya yi makarantar koyon ƙwarewa wajen tafiyar da ayyukan gwamnati da ake kira Ecole Nationale d'Administration ko kuma National School of Administration daga shekara ta 1965 zuwa ta 1969.
Wato ya samu horo kenan ƙwarai na shekara 4.
Ƙwararrai wa'anda ya samu.
To wanne irin tasiri kenan a ɓangaren gwamnati tun da kashi nan abin da ya karanta kenan?
Tebboune ya hamɓarar da shugaba Abdulaziz Bouteflika da kuma muƙaddashin shugaban ƙasa wato Abdulkader Ben Salah a kan kujerar mulki bayan ya kasance firaminista na ƙasar ta Algeria daga watan Mayu na shekara ta 2017 Zuwa watan Agusta na 2017, wato kimanin tsawon watanni 4 kenan ya yi.
Wato kamar dai shi an daɗe ana damawa da shi dai a harkan gwamnati.
To tun can a baya ya kasance ministan muhalli na ƙasar ta Algeria daga shekara ta 2001 har zuwa ta 2002 a karan farko. Kuma ya sake hawan wannan mukami na ma'aikatan muhalli na tsawon shekaru 5, wato daga shekara ta 2012 zuwa ta 2017.
Wato ya shekara 5 kenan yana haka.
Haka.
To a ta ɓangaren siyasa kuma fa wani irin rawa ya taka?
To tun lokacin da ƙasar ta Algeria ta samu 'yancin kanta daga ƙasar Faransa a shekara ta 1962 ya fara gwagwarmaya, ya kasance wani babban jigo na ɓangaren neman sauyi a ƙasar. Bayan shekaru 20 da shugaba Abdulaziz Bouteflika ya yi kan mulkin ƙasar ta Algeria, zanga-zanga ta kabari da matsin kaimu daga ɓangarori daban-daban ciki da wajen ƙasar. Shi da kanshi Abdulaziz Bouteflika sai murabus a shekara ta 2019.
Wato shi da kanshi ya aje aiki kenan.
Shi da kanshi ya aje aiki don saboda matsi da ya fuskanta daga ko'ina. Bayan rashin samun goyon baya daga dukkan kusannin ko kuma ce ɓangarorin manyan sojoji na ƙasar ta Algeria, sai murabus.
To abin da ya sa ya yi murabus ɗin kenan bayan ya fuskanci matsin lamba, sana kuma sojoji ba su ba shi haɗin kai ba.
Haka.
Eh, sai ya ga cewa ba zai iya ba, kawai sai ya haƙura.
Sai ya haƙura. To sai babban hafsan hafsoshin nashi wanda ake cewa Janar Ahmed Gaid Salah, shi kuma aka gani ba zai iya kai labari ba, ba zai iya jagorancin ƙasar ba. To daga nan ne sai Abdulmajid Tebboune ya zama shugaban ƙasa a karon farko.
A shekara ta 2019, karan shi na farko kenan.
Karan shi na farko. Wanga shine karo na biyu da yake hawa mulki, da yake kasan suna yin shekaru biyar biyar ne. Wanda kuma aka zaɓe shi a ranar 7 ga watan Satumba na wannan shekara ta 2024, inda ake ganin ya samu ƙuri'u kashi 94.65% na ƙuri'un da aka haɗa a zaɓen.
Kusan duka ƙuri'un kenan ya kwashe.
To kusan duka za a ce watan da
Tunda kashi 94 kam ai ya kusan kwashe komai.
Kashi kusan 5 da wani abu ne kawai bai samu ba.
To ai dama na san kuma ana ta takaddama dama kafin a yi zaɓen, an ce an cire sunayen wasu 'yan takara, waɗansu an kama su, ana dai ta kai komo dai hakan nan. To kuma a hakan dai aka zo aka yi zaɓen dai.
Haka aka zo aka yi zaɓen. Kasan dama ita Algeria tun da aka hau 'yan gwagwarmaya waɗanda suka yi ta gwagwarmaya na ganin cewa ƙasar ta samu 'yancin kansu tun tarihin ƙasar, su ne har yanzu daga ɓangaren su ne kawai ake samun shugaban ƙasa, babu wata jam'iyya za ta zawa ta kai labari.
To har yanzu ba a samu wani sauyi dai da ake buƙata ba
kenan. A babu wani sauyi, demokradiyya ana yin ta amma irin tasu.
A gaida Abdu Halilu da Ibrahim Yusuf Muhammad. Kuma da wannan amsar muka kammala shirin namu na wannan makon, da fatan masu saurare kun amfana da amsoshin da muka bayar. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin namu na wannan makon ya kammala, Rabi'atu Kabir Runka ke fatan mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, da fatan za a ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe har a shafinmu na bbchausa.com, inda za a iya garzawa yanzu a karanta wasu labaran da muka wallafa. Akwai waiwaye da muka yi inda ambaliyar ruwa a Maiduguri da kashe ɗan bindiga su bubu sai a je a duba. A madadin Aisha Sharif Baffa da ta tsara shirin, Lawal Nuhu Suleiman ya sada ni da ku, Umaima Sani Abdulmumin. Daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ko wani lafiya.